Mu barkanmu da dawowa. Tarihi kenan kuka kalla daga nan wato Kaftan TV Hausa, inda muke cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu dai. Na san tun da na ga alama na ji muryar ki ta wannan keken sha shayin nan fiye da abin da aka baki fa. Ni ba na son na ga kofin nan ya ragu, kuma kofin nan kowa ɗaɗɗaya aka kawo, kuma kin je kin hada da ɗayan kofin nan, kuma kin san na bako ne ma shi na shi ko ɗayan ne.
Habadi habadi.
Ya to shikenan. To masu kallon mu, kamar da muka alkarwata muku, ga bakon mu wanda kuma ba bako ba ne a cikin shirye-shirye mu na gidan nan a sashen Hausa, wato a Kwamar Rabi Dabawa, wanda yake goge dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum da kuma fashin baki. To Malam Rabiu, muna maka barka da shigowa cikin shirin namu ne.
Barkan ku dai.
To, barka da shigowa.
Sannun ku da aiki.
To, kamar yadda muka ce, maudu'in namu za mu tattauna ne akan matasa. Idan aka ce matasa da kuma harkar matasa, idan ka kalli matashi a yanzu, me za ka iya cewa?
To, abin da zan iya cewa akan matashi, baka tantance ba.
Na'am.
A Najeriya ko a Afirka ko a duniya?
To, bari mu ɗauki Afirka gari ya waye, tunda a Afirka haskowa.
Tunda Afirka muke
Amma da fara da gida Najeriya.
To, gaskiya in ka kalli matashi a Najeriya a yanzu, abin da zaka ce wani mutum ne wanda bai san makomarsa ba ta kowace fuska. Matasa da ake cewa su ne jigon al'umma, a halin yanzu matasan Najeriya ba su san inda suka sa gaba ba, sannan kuma ba su san ina za su je ba. Duba da yadda duk wata gwamnati da ta zo ba ta da kamfen ɗin da za ta yi, bayan fa ta gama kamfen ta ci zaɓe, sai kuma ta zo ta fara kamfen ɗin za ta ba matasa aikin yi.
Aikin yi.
Yauwa, za a sama musu sana'o'i, masu ƙananan sana'o'i za a bunƙasa musu kasuwancinsu, amma kuma duk gwamnatin da ta zo sai kaga ta shige kuma abin
Ya zama wato labari.
Ya zama labari, saboda za ka ga cewar wasu sun gama karatu, wani burinsa ya karatun ya ajiye kwalayen, amma akwai wani abu da ya dogara da shi zai yi.
Kwarai da gaske.
To, wani kuma bai karatun ba, kuma haka Allah ya yi mu, wani zai ilimin, wani kuma ba ilimin zai ba, amma kowa akwai wata fasaha da baiwa da Allah ya masa da yake ɓance shi da shi, wanda da shi kuma zai dogara da kansa. To, sai ya zama gwamnati ba za ta duba wannan da ba shi da aikin yi me basirarsa, bari mu bunƙasa basirarsa ta hanyar da zai tsaya da kafarsa. Domin idan ya zama matasa sun dogara da kansu, to al'umma za su zauna lafiya, gwamnati za ta samu sauƙin ayyuka. Ba za a ce ko kuna ji gwamnati tana cewa ba ta da ayyukan da za ta wadata al'umma, amma tana da kuma kuɗaɗen da za ta wadata al'umma da su, waɗanda wannan kuɗaɗen kuma su muke gani wasu wanda ba su taka kara sun karya ba, kuma su ne suke mamaye dukiyar waɗannan mutane da ya kamata a ce an yi amfani da su wajen samarwa matasan nan makoma. To, in ka duba sai ka ga matashi a Najeriya kawai bai da tudun dafawa a takaici.
To Faiza, kin ji. To amma su waɗannan matasa ɗin, kamar yanzu ɓangaren maza kawai ka taɓa, na so a ce Faiza ta yi wuf ta ce a'a, to ina kuma makomar matasa kuma mata?
Ai idan an ce matashi, ai Ya tattara kowa.
Ya tattara kowa.
Ai ba a ce wai namiji ne kawai matashi.
To amma so da yawa wannan abin yawanci zaka ga ya fi shafan matasa maza, saboda dama matasa maza yawanci su ne suke fafutukar yawanci aikin yi.
To amma ai kullum ana cewa kuma a shigo da mata cikin siyasa, a ba su mukamai, su zama an ba su haƙƙin su. Kaga kenan ba maganar maza kaɗai ake ba. Idan aka ce maganar maza kaɗai ake, to shikenan matan su je su koma su zauna, wanda kuma a cewa a yadda duniya take, da matan da mazan yanzu duk damawa ake gabaki ɗaya a tafi. Yau dan akwai matan da suka yi fice, za ki ga su suke bugun ƙirji su ce a ba mata kujeru a ɓangare kaza, ko a federal government, ko a state, ko a local government. Kuma alhamdulillah ana samu, tun daga ministoci na mata, ba a wannan gwamnatin kaɗai ba, akwai masu ba da shawarwari, akwai kwamishinoni, duk ana yi a jihohi da ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya. To idan aka ce to su kansu waɗannan da na lissafa, waɗanda kwamishinoni ne da sauran masu riƙe da madafin iko, in ka ɗaga hannunka za ka iya ƙirga su. To ina sauran?
Na'am.
To wannan shine kallon da za ka yi matashi.
Kwarai da gaske. To amma ya kamata matashin ya kasance a matsayinsa na matashi?
Ai yana cikin waccan magana da ne, duk da ban amsa ta ba.
Na'am.
Shi matashin, ai akwai matasan da za ka ga sun lalace.
Akwai matasan kuma da ba su lalace ba. Waɗanda ba su lalace ba har yanzu suna fafutuka, amma kullum sama suke nema su hau, amma kuma ƙasan tasu tana lalacewa. Ka gane ko? To daga lokacin da aka ce wanda yake neman ya hau sama ya taka mataki na farko, ya taka na biyu, amma na farkon nan da na biyu duk kuma su kasan su a lalace ki, to ya zai dawo? Kaga sai dai ya faɗo. Idan ya faɗo kuma shikenan, bai san kuma, domin duk wanda ya tafi sama so ake sauko a hankali, ko ba haka ba? To sai ya zama idan kana kasuwanci yanzu, kana da muƙaddara kai ƙaramin ɗan kasuwa ne wanda yake da jari na kamar naira 50,000, ƙaramin ƙaramin ɗan kasuwa kenan. Idan ana buƙatar ka sauko saboda kare tattalin arziki, to kamata yi jarin ka ya dawo 40,000 ko 30,000. To masu irin wannan jarin sai kaga sun zama ba su da ko sisin kwabo. Ni na ga wanda wallahi tallahi na san kantinsa a cike yake da kaya, amma wata ran kawai sai na same shi filin da yara suke kallon bal. Shi ba ma abocin kallon bal ba ne, amma na ga ya zo ya tankwashe kafarsa ya zauna yana kallon bal. Sai nake tambayar wani aboki nake cewa, ya na ga wannan bawan Allah ba shine muke zuwa mu wuce shi shagonsa da shaddoji da me? Sai ce wallahi yanzu shagon ma babu a taƙaice.
Subhana.
To ƙarshen ta wannan yana da ɗa, ɗan nasa an sa shi a makaranta, makarantar nan biyan kuɗi ake, ba ta gwamnati ba ce, saboda yaron ya samu wadataccen ilimi nan gaba ya tallafa wa mahaifin nasa lokacin da ƙarfin mahaifin nasa ya ƙare.
Ilimi.
To kuma sai ya zama shi uban ma yanzu bai da tudun dafawa. Irinsu sun dawo da 'ya'yansu makarantun Daga makarantun kuɗi sun dawo da su makarantun gwamnati.
kuɗi.
Wasu kuma iyayen da 'ya'yan suke zuwa makarantar gwamnatin ma babu hali su je ta gwamnatin. Kaga ai ba wasu kuɗi ake karɓa a na gwamnatin ba. To amma babu hali saboda me? Idan yaro ya je baya fahimtar abin da ake, bai ci abinci ba zai tafi makaranta. In ya je makarantar kuma ba abincin zai samu ba. Amma ya samu abincin ya yake? Haka zai dawo gida da yunwa, kuma yana kallon mahaifansa su ma kuma a cikin wannan yanayin. Ita uwa tana tunanin ɗanta zai dawo daga makaranta ba abin da zai ci, uba ya tafi yana tunanin ya bar gida ba abin da za a ci. To ka gani? To wannan fa ya hada da matasan, kuma matasan nan duk da ake faɗa, har abubuwa suka zo suka rincaɓe suka zama abin da suka zama. Yanzu fa abubuwan da suke faruwa a Najeriya na kashe-kashe da wasu abu, za ka ga da yawa a cikin waɗanda suke waɗannan abubuwan ba su ma kai matakin a ce musu matasa ba. Dan matashi yana fara daga shekara 30 ne zuwa abin da ya sama. Yanzu shekara 20 za a ga an kama.
Suna ciki.
20, 25.
20, 25, ba sa kaiwa 30. Kaga ba su ma kai matakin matasa ba.
Bare a ce musu yara.
Yawa, sai dai a ce musu yara. To waɗannan yaran su ne ake so su maye gurbin waɗancan matasan. To su kuma matasan su kuma su san ina suka sa gaba ba, bare in sun taka su cicciɓo waɗannan na ƙasan su ma su zama matasa. To saboda haka shi yasa kaga ƙasar ta shiga cikin yanayin da waɗanda suke shugabantar su yanzu in ka zaunar da su ka ce wani hali ƙasar nan take fuskanta, sai dai mutum ya maka soki burutsu, ba zai gaya maka ba, kuma ya san halin da take ciki.
So amma
To baka gani, Abdul Fatah, karin katse ka, baka ganin cewa akwai wato sake da sakaci na matasa yanzu?
Ai shi yasa na ba da wancan misalin. Ai na ce akwai lalatattu. Dan an ce gwamnati ta hana aikin yi ko kuma ta hana abubuwa na more rayuwa don mutum ya dogara da kansa, to kuma wannan ba zai ba wa matasa kuma damar Ba zai ba su dama kuma su je su aikata abubuwan da ya kamata ba, ko ba haka ba?
neman na kai ba.
Dan an ce gwamnati ta hana na gama karatu, gwamnati, ai kai yanzu kayi karatu, ke ma yanzu karatu kike, amma a gwamnati kuke aiki? To ka gani, saboda haka ba hujja ba ce kuma matashi ya je ya jefa kansa cikin wancan hali na ya tara mutane ko ya kashe ko ya jikkata ko a karɓe wasu abubuwa. To in matasa suka kalli gwamnati a wannan kuma su kuma sun zalunci kansu, ba gwamnati suka zalunta ba, don gwamnati tana nan, in wata ta wuce za ta dawo. Amma shi da ya lalata kansa kuma, to yana nan kuma a cikin wannan hali da yake. Kwanakin baya na ba da wani misali a nan, ba sai na sake dawowa kan misalin ba, amma dai abin da dai za a duba shine matasa da suke shiga hali na shaye-shaye ko na ta'addanci ba su da hujjar da za su ce ai gwamnati ce ta jawo musu haka. Duk dai da ana ganin cewar gwamnatin ita ma tana taka muhimmiyar rawa, domin abin da ya sa na faɗa haka, gwamnatin siyasa ce, kowa ya sani a Najeriya.
Ta demokuraɗiyya ce.
Eh, kowa ya sani a Najeriya ana amfani da matasa wajen ba su kayan shaye-shaye da makamai lokacin da siyasa ta zo.
Haka ne.
To kaga idan an ce Wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati sun tasiranta a cikin wannan, ba za a yi Musa ba. Amma dai ba hujja ba ce shi kuma matashin ya kai kansa wannan gurin. Wanda zai kira ku ya baku wannan, ku je ku sha ƙwaya, ga makamai ku je ku saya, ina ɗansa?
Subhana.
Baya ciki. To in kana da tunani, ai sai ka ce ya haɗa ku da ɗansa ku tafi.
Kawai.
Eh.
Zai fi ƙarfi, za ku sami ƙarfin gwiwa.
Za ku samu ƙarfin gwiwa.
Abun ƙwarai ne ɗansa yake fara tura.
To kin gani, ƴaƴansu suna ƙasashen waje.
Da gaske.
Idan aka ce za a yi zaɓe ana gobe, ko kuma aka ce saura sati ɗaya a yi zaɓen gwamna ko na shugaban ƙasa, bincike ya nuna irin waɗannan waɗanda za a zaɓa ɗin ma ana rasa ina iyalin nasu suke. An kwashe su an kai su wani guri wanda su suka san inda suka kai su, saboda duk abin da zai same su, ko shi gwamna ko shi ɗan takarar ne abin zai same shi, ya yadda ya same shi. Ai ana ganin ɗan takarar.
A shi ma bai kwana a gida ba.
A'a, ma'ana ana ganin 'yan takarar ko kuma ana jin muryoyinsu.
Ana ganin su.
To amma ba a jin muryoyin iyalinsu. Kaga wannan ya nuna sun ɓoye 'ya'yansu
A ba a ji. Iyalansu.
Iyalansu.
kuma suna amfani da 'ya'yan wasu.
Ɗazu ka faro abin shafi gudumawar iyaye, da musamman har gaba da misali da uwa da uba, idan an dawo a tadda ba abin da za a ci a cikin gida. Menene gudumawar ko kuma menene gwamnati ya kamata ta yi wa matasa domin magance lalacewar tarbiyya na matasa?
To iyaye, kamar yadda na faɗa, suna matuƙar iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun tarbiyyantar da 'ya'yansu don su hau turba sahihiya. Amma abin da gwamnati ya kamata ta yi shine, kwanakin baya kamar yadda na faɗa, na faɗi wannan anan, idan fa aka gyara wutar lantarki kaɗai a Najeriya, wallahi aka ce an samu wutar lantarki ko ina, aka samu ta tsaya ta shekara ɗaya, sai kaga duk al'amura sun canja. Kaga rashin wutan nan ba ƙaramin bala'i ba ne, kuma ƙasashen duniya ba su ci gaba ba sai da hasken wutar lantarki. Yanzu mu ana maganar hasken wutan da ruwa ne yake motsa shi a dam ko? To wasu kuma suna maganar sola a ƙasashensu. To wanda suka je kololo kuma a cigaba maganar nukiliya ake. Ai nukiliya ba bom ne kaɗai nukiliya ba, ko ba haka ba? Akwai nukiliya wanda shi kuma hasken rana, hasken fitila ike bayarwa, wanda za ku shekara sama da 100 a cikin wannan yanayin ba wuta ba ta samu tangarɗa ba.
Kwarai da gaske.
To duk wani abu da zaka sani na fasaha, technology kenan, to duk wani abu da zaka ga an yi na fasaha sai da hasken wutar lantarki. Idan babu, babu inda ƙasa za ta je. To idan gwamnati ta samar da hasken wutar lantarki kadai, na rantse muku ba sai na ƙara ba, sai kaga duk al'amura sun gyaru. Kaga akwai wanda shi injin niƙa ne kawai da shi, ba wutar lantarki, ya koma na gas. To man da zai zuba a gas kuma fa?
Sai ya zai yi.
Sai ya zai yi. Yanzu yaya man yake? Ko ma wani mai ake sayarwa a Najeriya ya yake? To, ko ɗansa zai ɗauka ya saka, wata rana in ƙarfinsa ya ƙare, in ɗaya 'yansa biyu ne, wannan ɗan nasa zai ɗauko ɗin shi ya koma. Kaga in jikinsa ya mutu, aljihunsa bai mutu ba. In bai da ɗa, ɗan nan ba zai iya wannan aikin shi kaɗai ba, zai kira wani. Ai abin da yasa ake so sana'o'in su ƙaru, saboda akwai sana'ar da wallahi baka isa kai kai kaɗai ba, dole sai ka kira wani. Ga masu walda, ga masu abubuwa da dama. To gwamnati in ta gyara wutar lantarki kaɗai, yanzu ai magana ake za a gyara wannan Ajaokuta Steel Rolling. Wannan kamfanin idan aka gyara shi, to Najeriya a cikin shekarun da ba su gaza 30 ba za ta koma yadda take bayan shekara 40 da aka wuce, in dai an tsaya an yi gyaran. To amma duk gwamnatin da ta zo za ta fidda maƙudan kuɗi na wannan gyaran, sai ka ji shiru.
Sai ba za a yi ba.
Gwamnati za ta fidda maƙudan kuɗi akan magana hasken wutar lantarki, sai ka ji shiru.
Sai ka ji shiru.
Gwamnati za ta fidda kuɗi akan a zo a gyara tituna, sai ka ga shiru. Gwamnati za ta fidda kuɗi akan a gyara airport, ba mu da jirgin sama.
Nan ma sai ka ji.
To rahoton da ya gabata a watan da ya gabata, an ce Najeriya za ta kaddamar da jirgin da nata ne, wannan Nigeria Airways ko wane ne. Amma wani abin dariya ko kuma wani abin mamaki, kuma gaba ɗaya su za ka ga jirgin ya zama kamar ba na Najeriya ba, saboda ai waɗanda suke jagoranta jirgin ko kuma a daga inda jirgin ya zo kwata-kwata ma ba na Najeriya ba ne, amma dai za a liƙa masa sticker ce ta Najeriya. Kaga an rufe kura da fatar akuya ake cewa ko?
Lallai kam.
To kaga gwamnati tana da rawar da za ta taka wajen yadda matasa za su farfado, sannan kuma su san suwaye su. Sannan baya ga haka, yana daga cikin abin da gwamnati Za ta yi don faɗaɗa waɗannan abubuwan, ta ɓullo da gine-gine. Kwanakin baya ka yi magana cewa an gina wai gida 15,000 a faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya. Har nake ce maka akwai jiha, eh, in ji faɗar minista, har nake ce maka akwai ƙaramar hukuma da aka yi gidan nan 15,000 Ba fa gida miliyan 15 ba.
za ta ɓuya.
Najeriya da take da mutanen da suka haura mutum miliyan 200, ana cewa an gina gida miliyan 15. To kaga, to irin wannan gidajen, idan Najeriya ta ce za ta gina kamar miliyan 100, kaga minista bai isa ya ce 'yan garinsa ne kadai za su yi wannan aikin ba, kowa ya shi.
Kowa.
In za a gina a Niger, in za a gina a Sokoto, duk 'yan Sokoto za a ɗiba. To mu kaddara a ce a Sokoto za a gina miliyan 1, za ka je ka ga matashi, sai dai matashin da baya so. To in za a gina gida miliyan 1, birkiloli miliyan nawa za a ɗauka, ko kuma birkiloli dubu nawa za a ɗauka, leburori dubu nawa za a ɗauka, 'yan kwangila, ka gani 'yan kwangilan nan, 'Yan kasuwa wasu wata abinci za ta yi ta kawo wajen, ko ba haka ba?
kasuwan wajen ma duka.
Wani zoɓo zai kawo, wani ruwa, wani gashi nan abubuwa. To a hakan yi zaka gafa mutane suna ta Ana ta walwala.
Ana ta walwala.
Wani ba wai ginin zai zo ba, abinci zai kawo ya sayar a nan wajen. To akwai hanyoyi da gwamnati za ta yi don ta tallafa wa matasa, wanda waɗannan abubuwan da lissafa ma, idan aka yi wani binciken za ga ai ma masu tsauri ne ma, akwai wanda suka fi waɗannan sauƙi. Ka gani? Kamar ba da jarin nan, yanzu gwamnati ta ce kowa sai ya yi BVN, kuma kowa ya yi, amma gwamnati ta kasa saka ₦100 a kowane BVN na mutumin da yake da shi.
To ai watakila lokaci ne bai yi ba.
To ai ga matasa suna neman abin da za su yi.
To ai
An fito da kuɗaɗe da za a tallafa wa ma 'yan kasuwa masu ƙananan sana'o'i da matsakaita. Wani kuma za ka ga kasuwancin ma yake so ya yi. In gwamnati ta shirya abin da za ta shirya, sai a ce duk wanda yake da lambar BVN a tura masa naira kaza. Ai kowa ya san kuɗaɗen da sanatoci da 'yan majalisu suke karɓa, ko ba haka ba?
To.
Kowa ya san kuma albarkatu da ƙasar nan take da shi.
Kwarai da gaske.
To in ana son a tallafa wa matasa, a ji daɗin kama mutum da hujja a kulle shi in bai ba, a sa masa wani abu a account ɗinsa, ka gani.
To lalle fa.
Sai a kama ka da hujja.
To ai akwai wato rance da wasu kuɗaɗe da gwamnati ta ba matasa da yawa, kuma matasan nan sai ba su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Shi kuma me zaka ci gaba da irin wa'annan
Yauwa, su matasan an tantance ma'aikatan gwamnati da wanda ba ma'aikatan gwamnati ba? A'a, ai tambaya ne.
Lalle.
Akwai abin da nake so na faɗa.
Na'am, to mu kaddara ma ba a tantance ba.
To ke matashiya ce, kin samu?
A ni ban samu ba, amma ai akwai matasa da yawa da suka samu.
Kai matashi ne.
Eh, ban dai samu wannan kuɗin ba, amma na san wanda ya samu.
To kaga kamata idan di ya bi, ni ma ban samu ba.
To.
Kamata idan a ce abin ya shiga gwamnati, ai ba jihar mu ɗaya ba. Ina jin ba jihar ku ɗaya da ita ba.
A jihar ba ɗaya ba.
To ni ma ba jihar mu ɗaya da ita ba.
Kwarai da gaske.
Ƙarshen ta shi injiniyan mu ba jihar mu ɗaya da shi ba. To da zaka tambaye shi, shi ma bai samu ba. To kaga kamata yayi a ce a cikin mutum 10, yanzu na tabbata ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, ka tara mutum 100, za ka fidda mutum 50 wanda ba su samu ko sisin kwabo a cikin wannan ba. Kuma ki ɗauko daga kowace jiha, kana ta a ɗauka a Abuja.
70 ma, kaso 70 cikin 100.
A don kai adalci sai ka sai
Sai
ka raba gida biyu Saboda a samu daidaito.
daidaito.
To kashi 50 wallahi a cikin 100 ba su samu wannan abun ba. Amma kuma ana cewa an fitar, kuma gwamnatin fa ta fitar, ba fa ƙarya ne. Wallahi gwamnati ta fitar.
To watakila sun yi wani hanya ne daban.
To kaga ba a yi nufin tallafawa talaka ba. Gwamnati mai bin diddigi ita ce take da hurumin da idan ta faɗi abu take da ƙarfin gwiwa za a yi. Yanzu duk kuɗin nan an cire biliyan 7, an cire magana biliyan fa ake, wanda yaushe Najeriya ta daina budget da biliyan? Ina jin a hawan gwamnatin Buhari ne aka daina budget da biliyan. A ce an yi biliyan 10, an yi biliyan, aka tafi triliyan. To waccan biliyan ɗin fa da muka bari, wadda ita muke budget, ita fa ake tutturawa fa a asusu a ce dan a tallafa wa 'yan Najeriya. Amma ga 'yan Najeriya nan, yanda duk wanda ya fito daga gida sai ka ga kamar an tono shi daga kabari.
Lalle fa.
To saboda haka in ka duba sai ka ga gwamnatin a da take yunkurin ta yi, amma mutanen da na gaya maka tun farko tsirari Su suke kawo tarnaƙi. To amma an ce inda laifin satin bera da sata, daddawa da wari.
Daddawa da warinta.
Idan waɗancan suna da laifin da za su cinye kuɗaɗen, ina hukumomin da suke bin diddigin waɗanda suka ci kuɗin hukuma?
Waɗannan kuɗaɗen.
Kaga wannan ya nuna cewar ƙarshen ta akwai waɗanda ko sun fi ƙarfin shari'a, ko kuma a'a, ana ganin girman su ba za a iya gurfanar da su ba.
Ko kuma binciken bai zo ta kansu ba.
To koma dai menene dai za a iya faɗa, amma dai babu binciken da ya fi sauƙi ma irin a ce wata biliyan kaza ta tafi, wata biliyan kaza ta tafi. Yanzu na ji ana majalisa tana zargin wasu biliyoyin kuɗi da hukumar kula da wannan corona ɗin ta kwanta a kanta. To ka duba ka gani, ko an ki barin mutane su sake, an ce da cutar nan in ka shiga cikin talaka aka tara mutum 100, za ka ware 70 babu mai wannan cutar, kuma kullum fidda kuɗi ake. Yanzu ga wata sabuwa ma ta fito.
Lalle fa.
Wani micron ko?
Eh.
Ga wata sabuwa ta fito.
Da ɗumi-ɗuminta.
Da ɗumi-ɗuminta, a lokacin da talakawa suke cikin masifa da bala'i na talauci, a lokacin aka kulle su, aka ce kar su fita ko ina.
Wanda ba su gama warwarewa ba.
Sannan ƙasar da wannan abin ta fara, mun ga irin tallafin da take gida gida ake bi ake ba mutane. To ka gani, gwamnati idan tana da nufin tallafawa matasa, akwai hanyoyi da za ta bi wanda ta fi ni sani. Ni kawai faɗa nake iya abin da na sani.
To man Rabiu, idan ka kalli matashi, mu fara da nan Najeriya da kuma Afirka ɗin gaba ɗaya, idan ka kalle su yanzu, menene babban ƙalubalen matasa?
Babban ƙalubalen matasa ai shine rashin abin da za su Shine kawai.
Kawai. Na'am, idan ka bashi abun yi shikenan.
In ka bashi abin yi shikenan. Sannan kuma ƙalubale na biyu wanda ya shafi ko da yake matasan ne dai, shine rashin tsaro. Ka fito daga gidanka, ka sa yar shadda ka mai kyau, ka fito, wani kuma yana kallon ka. Muƙaddara matasan, tunda ai dukkan guri ba a rasa lalatacce. Duk inda ƙasa ta kai da gyaruwa, sai kin samu wasu lalatattu ne. To shikenan, sai ka ɗauki wannan jarin ka ba matasa ko wani abu makamancin wannan, kuma baka ba su tsaro ba. Kaga za ka zo mutum yana zaune kawai a je a afka masa.
Ko kuma a shiga shagon ma a kwashe kayayyaki.
A kwashe kayan.
Yana ji yana gani.
Yana ji yana gani.
In wayoyi duka a kwashe.
Ai gashi nan ma yana faruwa yanzu. Talakan da ya yadda ya je gona tun ƙarfe 6 na safe, ba zai dawo ba sai ƙarfe 6 na dare. Kowa ya san masifar da take da ake sha in ana noma na wahala. In ma mutum bai taɓa yi da hannunsa ba, to ya ga ana yi. To wannan talakan fa shi ya yadda ya kwashi 'ya'yansa 'yan shekara 3, 'yan shekara 5, zuwa abin da za su iya wannan aikin, ya kai su su yi wannan aikin, ya zo ya tara abincin da zai ci na shekara. In ɗan abin da ya rage a hannunsa ya ƙare, sai ɗan ɗibi wani abu cikin abincin nan sai ya je ya sayar. Dan ne? Saboda su rayu da 'ya'yansa. Waɗannan mutanen ake bi ake kashewa. In an sami kayan da suka noma sai a ɗebe. To idan duk ka samar da waɗannan abubuwan, ya zama ƙasa ba tsaro kuma, to kuma kaga an shiga wani yanayi. Saboda haka matasa, ƙalubalen da yake gabansu na farko, ƙalubalen da yake gabansu, su daina da ana amfani da su lokacin da zaɓe yayi. Wannan akwai laifin matasa a cikin wannan, kuma shi ne ƙalubalensu. Na biyu kuma, in za su yi zaɓen, to su cire son cewar ai wane nawa ne, a'a, waye mai gaskiya? Ai hanzu masu gaskiya ba su ƙare ba.
Suna nan.
Akwai wanda suna nan. To wasu an san su, wasu ba a san su ba.
Wasu an san su, wasu
Wasu suna tsoron wai kar su fito su nuna kansu, a zage su, a ce ai kaza kaza, saboda siyasa ce.
Wasu kuma saboda ba su da kuɗin da su ba mutane.
Wasu kuma ba su da kuɗin da su ba mutane. Yanzu magana ake ta matasa, matasa su fito zaɓe, matasa su fito zaɓe. To shikenan, kai matashi ne ka fito, ni sanata ne, ni kuma na shekara kamar 16 ina Ina harkar siyasa, baka da ko 30,000, ina da miliyan 30.
Kana harkar siyasa.
Ya za ka yi da ni? To ƙalubalen matasa, su ƙyale wancan mai kuɗin, su ƙyale shi da kuɗinsa.
Su dawo wajen
Su dawo wajen wannan nagarin wanda ba shi da kuɗi.
Saboda shi ya san
Su tara kuɗi. Amma wanda aka tara kuɗi aka sai musu Tikiti suka yi zaɓe.
Tikiti.
Ka gane ko? Talakawa su koma su zaɓi na kirki, su karo karo. Su kuɗi, in ji masu magana, suna mahaukata ne, ana tara su ba a taɓa su, za su yi tattaruwa ne. To su tara wannan kuɗin, su ce mun yi da ka tsaya za mu sai maka abin nan. A ga wani can ya fito, ya zo ya kamfen, to Rike kamfen ɗinka, in kuɗinka ne ka je ka riƙe, ba masu je ka ciyar da iyalinka. Mu wane muke so za mu zaɓa, su je kuma su wannan kasawa, su tsare, su raka.
Su jira.
Yauwa, su jira kuma su tabbatar. Yauwa, ka gane?
Lalle.
Su tabbatar da kuma an ɗora. Sannan in sun ɗora shi, kar a dinga bin sa ofis ana cewa ai mu muka ɗora ka, ba muka za ba muka za ba muka za. Wannan shine ƙalubalen matasa da su ake amfani, ake duk abubuwan da ake yi a siyasa. Suna taka muhimmiyar rawa wajen lalata siyasa a Najeriya gaskiya. Yanzu abin da zai tabbatar maka da wannan maganar tawa gaskiya ce, idan kana hawa Facebook za ka dinga gani a yanzu an fara ɗora hotunan 'yan takara. Wai sai ka ji mutum ya ce wani alheri ne shi, har ya Allah ma ya gaya masa shi wannan mutumin alheri ne. Wannan ce ta jawo mana halin fa da muke ciki. Aka dinga cewa ku ce Allah ya sa wannan shi ya fi alheri, muka ce a'a, wallahi dama shi alheri ne, ai mu in bai ba, in bai yi ba, in bai yi ba, gashi yayi.
Ba wanda ya iya sai shi.
Ba wanda ya iya sai shi. To sai mun daina wannan abubuwan, sai mun dawo daga rakiyar duk waɗannan abubuwan. Wallahi mu dawo daga rakiyar su ba, to ina tabbatar maka da cewa a wannan gwamnati in muka kuma iya haka, wannan maganar da ake yi a ciki, to za kuma a rasa bakin magana.
To lallai Fa'iza da kin ji.
Naji.
To.
Na ji maganganu da yawa.
Yanzu misali da ka kalli, duk da ma da ka taɓa ɓangaren shi matashin kanshi kar ya da ya amfani da shi, za ka ga wasu matasan saboda su suna ganin cewar babu mai musu magana a gidajensu, misali iyayensu ba za su yi musu magana ba, ko wani babansu ya rasu, za ga wani saboda a'a ba shi da damar da zai je karatu, kuma suna son yin karatu din. Wani kira kake wa matashi ɗin nan domin ganin cewar ya karfafi kansa, ma'ana kar ya dogara da wani cewar wani za a yi masa, kuma kar ya ga cewar saboda babu mai gaya masa magana, ko da ko ya tsinci kansa ne a wani waje, misali wajen neman sana, mukaddara ma dai mu ce masa bariki, kamar ya fita baya tare da kowa, ya ɗauki rayuwar yana ganin cewar ai rayuwar da ta burge shi kawai shi zai. Wani irin ƙalubale kake ganin ke tattare da irin wannan rayuwa da?
To da farko dai abin da ya kamata mu fara duba shine duk matashin da ya tsinci kansa a cikin wannan halin, za mu duba sai ka kalli ka gani, kaga dai ba za a ce iyaye ba su da tarbiyya ba. Abu na farko da yake bata matashi shine aboki.
Na'am, tasiri.
Tasirin aboki. To kuma wannan shine sakaci na farko da iyaye suke yi har ɗansu ya zo ya gagare su. Idan har matashi ko matashiya suna da miyagun ƙawaye, to a nan za a dinga ganin saɓanin, wato kafin matashi guda ɗaya mai kirki ya shiryar da abokinsa mai kirki, ka samu guda 10, to mutum 100 sun lalata abin da, saboda yadda ƙasar ta zama, abin da zan sa a bakina kawai shi nake so. Idan na san zan ja ka yau ka samu 1,000, gobe ka samu 1,000, a lokacin da ba ka da hanyar da za ka samu ₦200, kullum zan ja ka. To ran da na nuna maka wata hanya ka ce zo mu je, kai wannan abin za ka kalla kawai.
Kwarai da gaske.
Ka yi maganan matasan da suke baro garinsu su taho bariki haka irin wannan. Na akwai wani yaro da nake inda nake zuwa nan, wani bus stop ne. Ina yawan ganin sa, ya bar gashin sa yayi Yayi tudu, yayi dada ɗin nan da ake cewa irin gashin nan na Bamali.
tudu.
Ko kai ka gan shi ba za ka ce Bahaushe ba ne.
Allah sarki.
Amma sai wani a kusa da ni yake cewa, muna hira da shi, sai yake cewa ka san me wanda yaran nan haka? Ya ce wai gasa aka ta shan wasu ƙwayoyi. Akwai waɗanda su a gurin sun yi suna wajen shan ƙwayoyi, duk wata ƙwaya sun santa. Amma da aka kawo wannan ƙwayar aka ce wannan ƙwayar ake so a shanye, za a ba mutum 45,000. A cikin su duk wanda ya zo sai ya ce shi ba zai ba. Amma shi wannan yaron da ya zo kawai ya karɓa, kawai sai ya shanye, kawai ya bi ta da ruwa. Sai da ya kwana 3 yana bacci, bai san halin da yake ciki ba. Aka yi ta zuba ruwan sanyi ma ana dura masa wajen ta karye, amma abin ya gagara. Yanzu yana nan ya fara ɗiban yayi yana cusa a bayan wandonsa saboda ya haukace.
Subhanallah.
Kaga abokai ne, in bai zauna a cikinsu ba, ba zai tsinci kansa a wannan yanayin ba.
Ba shakka.
Ya baro gida, ana gaya min ana cewa mahaifiyarsa da ya je gida ta gan shi cewa ta to ni ba zan maka baki ba, amma gaskiya ba zan iya zama da kai a haka ba. To kaga da ta duba al'amarin, da sai ta tarare shi, ta zaunar da shi, Ko ba haka ba, ta jawo shi a jiki.
a jiki.
In ya ƙwace ya koma, to Allah ya ga nufinta, ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Amma sai ta nuna cewar wannan ƙarfin nata da ya fi, kamar yadda ka faɗa, akwai yaran da suke fin ƙarfin iyayensu.
Wannan kuma yana faruwa ta waɗannan abokai da nake ga maka. Dan babu wani uba ko uwa da za a zarga da cewar, duk da cewar akwai iyayen da suke bata 'ya'yan nasu, amma bata 'ya'yan fa za ga gata suke nuna musu. Su suna ganin wannan gatan, wannan gatan da suke ba su shine zai sa wai su shiryu. Sai ke ji ana ai wani a cikin su ma shine lalatacce, amma an fi son sa. Wannan san wai gani ake duk abin da aka yi masa zai gyaru ne. To kuma sai abin ya zo ya sake, sai shi kuma sai ga to ai dole ce ma take sa ake yi, saboda haka bari kawai in je in ci gaba da to shine sai ya sake samun tabarbarewa, ya sake lalacewa. Abinda matasa za su duba, waɗanda ba su
Ina ganin man Rabiu, ko za mu dakata a nan saboda lokaci, saboda ga idan ka da wannan ya taso da wannan gaba din, ƙarshe ta zai iya wuce lokacin namu. To amma ina ganin za mu dakata da saboda watakila alabashi da mun samu lokaci za mu iya gayyato shi man Rabiu saboda ya ƙara ɗaura mana. Gashi matashi, gashi gogaggen ɗan jarida, sannan kuma mai fashin baki da kuma sharhi akan al'amura ne
da tata tare a
jarida. Ko an samu maganganu da yawa masu ma'ana daga gurin
saboda kin ga ni ma na karu a cikin abubuwa da yawa wanda na san cewar matasa da iyaye da shugabannin al'umma, domin duk ya taɓo wayannan ɓangarorin, musamman shugabanni waɗanda su ne suke na kowa, sannan kuma da iyaye waɗanda suke su yaran da suke tasowa kansu, da kuma su kansu matasa din, har ma da abin shafi haka na 'yan siyasa din. To ina
ganin ne da fatan duk wanda alhakin haka ya rataya akan shi ya ji kuma zai gyara.
Kwarai da gaske. Kuma da muka ɗauki wasu abubuwa da mu da masu kallo duka, to Allah ba mu yin iko da abin da muka ji na daidai din. To ina ganin za mu dakata a nan. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na yau, shirin Afirka Gari ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kan amadadin hukumar sashen al'amura ne da kullum na gidan wannan talabijin din muke muku fatan alkhairi. Sunana dai Abdul Fattah Hassan da na kasance da ku a cikin shirin da kuma jagorance shi tare da abokiyar aiki da ta taya ni gabatar muku da shirin,
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma bakonmu da kuka gan shi, wato shine Comrade Rabiu Ali Indabawa, wanda yake dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura yau da kullum da kuma fashin baki. A yanzu kam da haka muke ga muku shirin mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na safe domin kallon wani sabon shirin. Yanzu kan muke muku fatan a wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu sa. Assalamu alaikum wa.